Zo wani Musa. Waye Musa? Musa me ya sani? Musa me ya iya? Musa me zai yi? Mutanen da ake zargin su sun cinye labukan al'umma, sun cinye gonakin al'umma, sun kori talakawa, wa zai saurare su? Wai haka rinka cewa wai Musa dan siyasa ne. Ina Musa ya iya siyasa? Mutumin da ya tsaya dan majalisa ko akwatinsa bai ci ba. Da farko dai muna godewa Allah, muna godewa al'ummar jihar Kano, musamman inda suka kwantar da hankalinsu, ake farin ciki, ake jin daɗi, bisa inda wasu maƙiya jihar Kano, maƙiya al'ummar jihar Kano, maƙiya son zaman lafiyar jihar Kano, yau Allah ya kawo ƙarshen su. Allah ya nuna musu cewa shakiyanci da fitsara da iskancin da suke yi duk yau Allah ya kawo ƙarshen sa, domin Allah ya tabbatar da mai martaba sarki na 14, sarki na 16 shine sarkin jihar Kano, Malam Muhammadu Sanusi. Da farin muna godewa Allah, muna gode wa al'umma inda suka kwantar da hankulansu, inda wannan sarkin makabarta ya zo ya dage ya matsa sai ya zama sarki. Allah ya cire ka, ka ƙi karɓa al'amarin Allah, haka kuka zuga Gawuna, shi ma Allah ya yi biya ba shi ba ne, har ya taya mai girma Malam Abba Kabir Yusuf munna, amma wasu 'yan kwangila suka je suka zugo shi, suka ce a kakka haƙura, ai ba shi zai baka ba, ga wanda zai baka. Mu kuma muka ce mai diddika, mai sammai, mai kasai shi zai bamu. Allah i bawa Abba, Allah ya riƙa wa Abba, Allah i kare wa Abba. To me za mu ce da Allah in ba mu gode ba? Mu ce alhamdulillah, Allah mun gode maka. Rana zafi, inuwa ƙuna ƙuna. Ganduje, ko ka fito ka la'anci shamuwa ko camuwa, ko kuma kai shiru. Idan ka la'ance ta, ranar Tinubu zai kore ka. Idan kuma ka ƙi la'antar ta, talakawa su kuma za su ce ba su ba kai har abada.
Shi da aka ce kuna neman mafakar siyasa yanzu haka a wurinsa?
A gurin wa? Shi da ba shi da mafakar siyasa, shi kansa bai da mafakar. Mutumin da yake cewa wai shi mashahurin dan siyasa ne, ai ni na fi Ganduje iya siyasa. Mutumin da ka tsai da ɗanka aka kayar da shi a akwatinka, aka kayar da kai a mazaɓarka, aka kayar da kai a local government, aka kayar da kai a sanatoriyarka, kana da bakin magana? Wallahi in ni ne Tinubu, Ganduje ya faɗi wannan magana, buga tsalle zan yi ishaƙe shi.
Kaman yaya?
Ya isa ya gaya min wannan magana, in zo in ba shi dama duk abin da zai yana kan gwamna a 2019 ba shakiyancin da basu yi ba, suka kirkiro wata shegantaka wai inconclusive, suka yi zalunci a cikinta, suka ci amanar dimokuraɗiyya, suka zo 2023 za su ƙara irin wannan, amma suke cewa ranar zaɓe ka Allah ya kiyaye. Amma da ike Allah shine mamallaki, mai mulki, mai tsaro, mai tsari, mu in Allah ya ba mu gode masa muke, in ya hana mu ma gode masa muke. Allah ya karɓa ya bawa Abba. Suka ƙirƙiri wani iskanci, suka tafi suka rinka yin sa babu dare babu rana, za su ƙwace ikon Allah. Allah sai da ya gama gajiyar da su, sannan ya tabbatar wa da Abba kujerarsa, ya ce kujera ta Malam Abba Kabir Yusuf ce, Malam Abba ci gaba da aiki. Amma har yanzu ba su yadda da wannan kaddarar ba, sun yadda da munafunci da kitimurmura da shakiyanci irin wannan ɗaruwa ɗin nan da zaka ji ina ta surutu inda ka san ya ƙone aka kai, ka san ba kishin Kano yake ba, ba san Kano yake ba. Balantana wani kata ya zo, wani Musa. Waye Musa? Musa me ya sani? Musa me ya iya? Musa me zai yi? Mutanen da ake zargin su sun cinye labukan al'umma, sun cinye gonakin al'umma, sun kori talakawa, wa zai saurare su? Wai haka rinka cewa wai Musa dan siyasa ne. Ina Musa ya iya siyasa? Mutumin da ya tsaya dan majalisa ko akwatinsa bai ci ba, zai saurare ka?
Baka ji me dan sarki ya faɗa ba cewar za su dawo idan Allah ya kai mu 2027?
Waye dan sarki? Waye dan sarki? Ni ma dan sarkin ne. Ka rinka wani zance, ka fito da magana, ka yi ta inda al'umma za su fahimce ka me kake nufi. Wane ne dan sarki? Malamu muna gaya wa al'umma matsoracin wannan, ai wa'annan ba su da wani dama da za su iya gaya wa talaka su ce sun taimaki talaka ko za su taimaki talaka. Wallahi ranar zaɓe da suke faɗe za su fito, mutanen da gashi nan da ƙafafuwansu suka gudu ranar, duk da ba su da madafin iko, duk iskancin da suke shiru kake ji suke yi, amma in da madafin iko, har ma ba wai kai da kake talaka ba, ba kai da kake dan uwansu mai rai ba, har mamallaki mai mulki, mai tsaro, mai tsari suke wa fitsara, wai kar Allah ya kiyaye, wai ranar zaɓe. Malam, wannan irin shakiyanci, mutum ya ci ya ƙoshi, Allah ya bashi rai, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi kuɗi, Allah ya bashi mata, Allah ya baka duk wani abu na more rayuwa, to kuma ba wanda ka raina sai shi, wai zaka ce ranar zaɓen ka Allah ya kiyaye. To bar ka gani, Allah ya kai mu 2027, inda kuka kirkiro wannan iskancin na shamuwa, wallahi haka za ku tafi har abada. Ba ku ba ƙasan nan, ba ku ba jihohin nan, talakawa ba za su ƙara yadda da ku ba. Duk wani likimo, duk wani kwanta-kwanta, duk wani ta'adi, duk wani barna da za ku zo ku ce wai a ba local government gashin cin gashin kanta, ai wannan kun makara. Abin da ya kamata ku yi, talaka yana cikin musiba, talaka yana cikin bala'i. Wannan abin da kuka cire na subsidy, ku dawo da shi. Subsidin abinci, ku dawo da shi. Subsidin wuta, ku dawo da shi. Na man fetur, ku dawo da shi.
Ba kwa goyon bayan a ba ƙananan hukumin gashin kansu?
A'a, waye ce kar a bata? A bata. Amma wannan ai abin da suka yi wai dan su kautar da hankalin talaka, kan talaka ya fito i zanga-zanga ya gaya musu gaskiya, talaka yana cikin bala'i. To mu muna kira da malamai, shugabanninmu, iyayenmu, dan Allah, dan girman Alƙur'ani, babu ku babu Tinubu, ba abin da ya haɗa ku da shi. Ko dai ku yi masa wa'azi i ji tsoron Allah, i sassauta wa talakawa, ko kuma ku ja baki ku shiru, ba abin da ya shalle ku da shi. Inda yake yin gashin ungulun mahaukaciyar nan yake wa talakawa wannan gashin ungulun mahaukaciyar, to ku rabu da shi. Allah ya kai mu 2028 da ikon Allah, da yadda Allah. Ba wai Tinubu ya ci akwatinsa ba, da ikon Allah shi kansa in ya tashi zaɓe ba zai zaɓi kansa da kansa ba, Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai zaɓa. Wannan shine abin da muke roƙon Allah, gare shi muke kuma gare shi zamu koma. Dan ina gaya maka, ni ina gaya wa duk wani mutum, ni ɗin nan da kake gani, wallahi inda na tafi gurin Allah na je na dawo na yi ibada ta, duk wanda ne wa baki sai baki ya kama shi. Idan har Injiniya Sagir Ibrahim Koki zai fito yayi wa talakawa aiki, yayi tituna, ya taimaka wa mutane, ya jiƙa hantar 'yan jam'iyya, ya yi abin da ya kamata, to ba mu ga abin da zai hana mai girma Injiniya Sagir Ibrahim Ƙoƙi ci gaba da taimaka talaka ba. Ga tituna nan an lailaya su, an gyara su, an gyara drainage. Injiniya Sagir Ibrahim Ƙoƙi, a madadin mai girma gwamnan jihar Kano da mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Baba Halilu Dan TMNI MON, muna gode maka, muna yaba maka, muna yi maka addu'a. Abin da duk ka sa a gaba, Allah yi maka jagoranci, Allah ya fi ka yabawa. Muna roƙon Allah kuma iji kan hajiya, isada ta da Annabi Muhammadu. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.